بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألن ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك، وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A mako biyu da suka wuce mun tsaya a dab da ƙarshen wato bayanin mutanen Annabi Nuh alaihi salam, da tun daga inda Allah subhanahu ta'ala yayi bayanin cewar da al'amarin halakar da mutanen Annabi Nuhu ya zo, Allah ya ce an cewa Annabi Nuh alaihi salam ka ɗau wato mace da namiji na kowace halitta, wato daga banda ɗan adam ɗin da suka yi imani, an gane ko? Ya ɗau kuma iyalinsa, an gane ko? An gane ko? Illa man sabaqa alaihi alqawlu, an gane ko? Wa man aman, an gane ko? Sai wanda wato magana Allah cewa zai halakar da kafirai ta tabbahu kansa, shi ma kasancewar saboda shi bai imanin ba, shine ɗansa da matarsa, an gane ko? To Allah ta'ala ya gaya mana wannan al'amari ya tabbata, an halakar da waɗannan mutane Annabi Nuh alayhi salam. Jirgin nan nasa ya zo ya tsaya, wastawat alal judi, jirgin nan ya zo ya tsaya, wanda dama Allah ya faɗa mana tafiyarsa da sunan Allah yake tafiya, da sunan Allah ya tsaya, shine bismillahi majriha wa mursaha. Majraha gudanar jirgin a cikin ruwa, mursaha tabbatarsa da tsayawarsa bayan wato an ɗauke ruwan tufanin nan, ya tsaya akan dutse na aljudi, wanda malamai da yawa sun ce yana cikin garin Mosul, wanda yake a cikin ƙasar Iraq. To kaga Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ce masa zai tserar da shi da iyalinsa, amma banda matarsa, an gane ko? To saboda haka shi da aka ce mata iyalinsa, ya ɗauka duk wanda ka ɗan tsatsansa ne, to zai zamana Allah ya tsirar da shi. Shi ne Allah ce wa nada Nuhu rabbahu. Bayan an gama wannan al'amari sai Allah ya ce sai Annabi Nuhu alaihi salam ya kira ubangijinsa, an gane? Yace Ubangiji, inna bani min ahli, haƙiƙa ɗana na cikin iyalina, kuma wa inna wa'adaka alhaq, kuma kai wani alƙawarin zaka tsayar da iyalina, kuma alƙawarin ka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi masu iya hukunci iya hukunci. Saboda haka wato Annabi alaihi salam da yanayin ɗa da mahaifi na tambayar Ubangiji, an gane ko? Ɗan nasa da bai tsira ba. Ƙala sai Allah ya ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu amalun gairu salih, Shi wannan tambayar da kai mun, an gane ko? Kace mun kai mun tambaya kan ɗanka wanda kuma kafiri ne, to wannan ba aiki ne na gari ba. An gane ko? Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Kada, an gane ko? Yau ka tambaye ni abin da baka sani ba. Inni, Allah ce haƙiƙa ni a'izuka, ina yi maka wa'azi, ina jan kunnanka, an takuna minal jahilin. Ina yi maka gargaɗi dan ka zama cikin mutane wanda suke managarta kammalallu ba jahilai ba. Saboda haka ka tambaye ni game da ɗan da yake kafiri ne, to wannan ba aiki ne da ya dace da mutanen da suke na kirki ba. An gane ko? Wasu malaman suka ce a'a, innahu amalun ghairu salih, wannan ɗan naka ya halaka, wannan abu ne same shi shine, an gane ko, abin da mummunan aiki ike yi wa mai shi duk nasabarsa, ko ɗan annabi ne, idan ba zai yi aiki ba nagarci ba, to Allah ba zai saurara masa ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gane ko? Shi za a wata kira'ar kamar yadda Suyuti ya kawo, yake cewa da kira'ar da aka karanta cewa innahu amila ghayra salih, shi wannan dan naka yayi aiki ba na daidai ba, ba aiki managarci ba. Sadaka kamar yadda manzon sama ya faɗa, man batta bihi amalu ko abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk mutumin da aikin sa mai da shi baya, to nasabarsa ba za ta mai da shi gaba ba. Wannan shine ƙa'ida a addinin musulunci. Yawwa, duk da cewa annabi ya tabbata a hadisi shi Allah ya yi masa takhasisi ta wani ɓangare a wayannan lamuran, shine me ya ce duk wata nasaba da wani dalili a ranar alkiyama ba zai amfani ba sai nasabarsa da dalilinsa. To amma ga shi ma wannan ai sai dan masu imani ne, shine su ne zai amfane su. Ka gani, in ba ga kaga Abu Lahab shi Abu Talib shi kadai ne ya samu wannan, an gane ko, ceton na a haffafa masa azaba saboda abin da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mutum da yau dare ka game da Ubangiji, ya ce ma gashi kaza gashi kaza gashi kaza, to alhaƙiƙa ya kware ka. Amma babban kwarar kai kai wa kanka in har ka yadda da wannan. Yawa, kai kai wa kanka. Gashi dai abin da Allah ya ga Annabi Nuhu alaihi salam, farkon manzon da Allah ya koyi zuwa bani Adam, ɗaya daga cikin ulul azmi, ka gane, manzon da Allah ya sa daga zurriyarsa ɗan adam ya ci gaba da samuwa. In ba da haka ba, da gaba ɗaya daga wannan ruwan tufa nan gaba ɗayan ɗan adam ya riga ya gama kenan, ya ƙare. To saboda haka mutum kada ya yaudari kansa. Shi sa annabi ya tabbata a hadisi ya yi wa ‘yarsa Fatima, wadda tsoka ce daga jikinsa, magana yake ce mata duk abin da ke buƙata nawa ki tambaye ni, ba zan wadatar da ke komai daga Allah ba. Abin nufi, idan kika saba wa Allah, to matsayina na annabi ba zai ƙwace ki ba a wajen Allah subhanahu wataala. Haka ikira danginsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wayannan fa su ne abin da suke hakikanin aqidar musulunci, hakikanin addinin musulunci, wanda ya tabbata a hadisan manzon sama ingantattu da ayoyin alqur'ani, malaman musulunci suka yi ijma'i akan su. Amma a yanzu kawai aka samu yan sa'arna lallai lallai sai an gurfanar da shari'ar musulunci, an rusa gaba ɗaya wannan addinin. Tunda bakin da ka rusa hadisai, aka rusa hadisai, aka rusa addinin musulunci gaba ɗaya, ba kamar wani amma. Saboda ka Allah ya mana maganin su dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah yana ga annabi Nuhu alaihi salam wannan, sai ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ya Ubangiji, na neman tsari da kai daga in tambaye ka, in yi ma tambaya akan abin da ban sani ba. Wa illa taghfir li wa tarhamni, kuma yanzu ma wannan tambayar da ne maka, idan baka gafarta min ka ji kaina ba, akun minal khasirin, zan zama da cikin bayon da suke wato sun yi asara, sun tabi. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wannan. Saboda haka sai ya ce me? Kila ya Nuhu bi salamin minna. Aka ce ya Nuhu, ka sauko da kan wannan jirgin da aminci daga gare mu, wa barakatin, Da kuma albarka alaika akanka wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma akan wasu al'ummomi daga waɗanda suke tare da kai. Ka kenan ashe duk da Allah ya tsayar da su a sannan, Allah subhanahu duk da ya san gaibu, amma idan sai a gaba za ka yi laifi, idan baka yi ba zai kama ka da laifin haka ba. Su shi Allah ya ce wa umamin, wa'yansu kuma al'ummomin mun tsayar da su amma su kauce wa hanyar, sanumatti'uhum, za mu je da su daɗin zaman rayuwarsu a duniya, thumma yamassuhum minna azabun alim, wanda za su yi ba daidai ba, to sakamakon wannan ba daidai nasu ba kuma azaba mai raɗaɗi za ta riske su daga gare mu. Kun gane ko? Saboda haka Annabi alayhi salam ya sauko daga wannan jirgi nasa, al'amarin Allah ya tabbata. Eh, shikenan. An gane ko? Wannan shine ƙarshen kissar Annabi Nuhu alayhi salam, wanda ɗaya daga cikin abin da a cikin wannan surar, ɗaya daga cikin abin da malamai suke faɗa na musulunci, inda Alƙur'ani duk inda ka zauna ka lazumci Ƙur'ani kana kuma ƙoƙarin ka fahimce shi, Allah ya kimsa maka hikimomi, kana ƙara ganin girmansa, kana da sanin cewa maganar Ubangiji ce. Daga cikin wannan, a wannan wajen malamai na harshe, an gane ko, sun yi bayani akan wannan ayar cewar a ƙa'ida duk yaren duniya babu yadda za a yi kajera harafi uku iri ɗaya kuma, an gane ko, sautinsu bai zama wani iri kamar abin dariya ko kuma wato wani abu mara ma'ana sosai ba. In dai ka haɗa harshe uku, harafi uku iri ɗaya a jere, to za ka samu matsala a magana. Kaga sai dai a yi ihu. In aka zo ka haɗa wau kai masa alif huɗu a gaba, iya alif ɗin da ka ƙara iya da zai zama ihu ne kawai. Haka in ya ce, haka in alif ne, an gane? Haka kuma to wanda ko wannan ukun da suke a matsayin huruful mad ne, su suka fi sauƙin ka jera su ɗin. In ka jera inda ba su ba ma sai abin ya fi haka muni. Amma Alƙur'ani ka gashi Allah ya haɗa harafi takwas a waje ɗaya, kuma sai suka ba da wani sauti wanda duk mutum idan ya ji sai ka ji tsika jikinka tana tashi. Mutum yanzu ya saurari Husari na karanta wannan ayar ko min shawi, Allah ya masa rahama, ka ji. Kila ya Nuhu bi salamin minna la to barakatin alayka, sai aka ce wa ala umamin mimman ma'ak. Ka gani? Kaga uku, saboda shadda, akwai shadda guda biyu. An gane ko? Eh, kila ya Nuhu bi salamin minna barakatin alayka wa ala umamin, ka gani, umamin mimman ma'ak. Ka gani? Mimman ma. Haka ɗin nan za ka ga harafi takwas aka haɗa iri ɗaya a wajen, amma bai zama wani abu ka ji wani shirme ko menene a ciki ba. Magana Ubangiji ce. In kana so ka haɗa irin haka yi ma'ana, sai dai ka kwaikwayi irin wannan zubin da Allah ya Alƙur'ani, wanda kuma daga an ji babu yadda za a yi, an gane ko, abin da aka kwaikwaya yi kamar asali, an gane ko? Eh. Sannan Allah ke gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewar tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Wa'annan labaran kibar wani Annabi alaihi salam da ire-iren su na ba da sai gabace kuma ki ba da su daidai da abin da ya afku ɗin nan, babu inda za a ba da labarin ifi wannan inda ka faɗa din. Allah ce daga ina suna daga wato labarai na gaibu, wato abubuwan da suke baka halarce su ba, babu kuma wanda ya koya maka. An gane ko? Saboda haka baka da hanyar samu illa me nuhiha ilaika, wahayi ne daga Allah ne. An gane ko? An gane ko? Allah ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da mutanen garin ku gaba ɗaya ba wanda ya san wannan labarin kafin Allah ya saukar maka. Saboda haka fasbir, kai haƙuri akan isar da saƙon Ubangiji da ƙaryata da masu ƙaryata za su yi maka da cewa kai ka ƙirƙira ɗin nan, duk iya inda su faɗa yayin da ƙaryarsu za ta bayyana, su kan sun fi kowa sanin ƙarya suke. Eh.
Allah ya ce amma innal aqibata lil muttaqin, haƙiƙa kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Kuma Annabi sallama shine jagora na duk wani mai tsoron Allah, salawatullahi wa salamuhu alai. Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Allah ce Adawa kuma mun aika musu ɗan uwansu Hud, wanda Adawa wata ƙabila ce wanda Allah ya halitta, wanda ya yi wa wato wata baiwa ta musamman ta yanayin zubin jiki, girma da kuma ƙarfi. An gane? Saboda haka har su kansu da suka yi alfahari da ƙarfinsu, an gane ko? Allah ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighayri haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ce ada ko sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, suke ma cewa waye kai waye fi mu ƙarfi. Allah bai Musa musu ya ce akwai ba, tunda bai halitta din ba, amma zai iya halitta subhanahu wataala. An gane ko? Sai ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwa. To shikenan ai, in su duk cikin bayin Allah ba wanda ya fi su ƙarfi, amma yanzu maganar da ake yi, wa suke sabawa? Allah suke sabawa, kuma shi halicce su. To ba sa ganin cewa Allah da halicce su ya fi su ƙarfi? Wannan tabbas ce ai. Shi zaka ga Allah ya tashi halaka su, sai ya nuna musu buwayarsa, abin da ifi komai taushi dan kake shiga cikin hancin mutum ya fita ibi jikinsa iska, sai Allah ya nuna musu cewar sai duk wata ni'ima sai Allah ga dama ta zama ni'ima a gare ka, in ba haka ba sai ta zama azaba. Sai Allah sanya iskan nan ta zama ita ce wato sababin halakar da su, kuma halakar mai ɗan karen wahala. A cikin mutanen da Allah ya halakar babu wanda Allah ya irin tasu. Sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin. Ka gani? Dare 7, an gane ko? Da wuni 8 Allah yana maguza su, iska na tana maguza su. Saboda haka iska ta ɗauke su tanzi'un nasa, Allah ce tana fiske, an gane, tana tuge mutane. Saboda me? Ka wannan muka me kafuwarsa a ƙasa. Saboda me? Shi Allah cika annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. In kaga inda gawakin suke sai ka ce wato kututturen dabino ne da aka tuttuge su ta ƙarfi. Ka gani haka suke gandan gandan sosai da gaske. Eh, Allah shi ta wannan mutanen Allah ya aika musu ɗan uwansu Hud alaihi salam. Saboda kanan Hud alaihi salam da ya je ƙala ya ce ya qawmi ibudullah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da abun bautawa da gaskiya in ba shi ba. Saboda haka wayannan da kuke bautawa ba Allah ɗin nan ba kuma kan nan, wannan ƙarya ce ku ƙara. In antum illa muftarun, ku ba komai ba ne a cikin bauta da kuke wa wani ba Allah ba, face masu kirkirar ƙarya wadda babu hujja a kai. Kamar da Allah faɗa su Arab, atujadiluna fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, an gani ma anzala biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. An eh na'am.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Allah ya ce annabi Hud alaihi salam ya ci gaba da cewa ya ku mutane na, ba ku da hujjar wato da za ku ki karɓar wannan saƙon da na kawo muku, saboda ba wani abu zai rage ku da shi komai ba. Ni dai ba kuɗi ku ne cewa ku bani ba, balle ku ce na ɗora muku wani haraji da akan sa ba za ku abin ya zama ku da nauyi. An gane ko? Ni babu inda nake neman ladan wannan aikin da nake muku illa alal ladhi fatarani, sai ga wanda ya halicce ni. Wanda ya halicce ni shi zai bani lada, tunda shi ce mai yi kuma nake yi. In Allah kuma ya ce ma kai aiki kai, shikenan ya ci kanka sai karɓi wannan aiki baka lada. Eh, yake cewa afala ta'qilun, ba ku hankalta ba? Eh, ai abin da ke ga muku abu ne wanda duk wanda ba watsar da hankalinsa yayi ba zai gane cewa gaskiya ce nake gaya masa.
Na'am.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Sannan ya ci gaba da cewa wa ya qawmi astaghfiru rabbakum, sannan kuma ya ku mutane na, ku nemi gafaran ubangijin ku, zunuban ku da kuka suka gabata, to ku nemi Allah, an gane ko, ya gafarta mu. Thumma tubu ilaihi, ku kuma kudura aniyar a gaba ko ba za ku sake yin su ba. Ai tuba kenan ko? Yawwa, in kuka yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara, sai Allah ya buɗe muku ƙofar arziki, wanda tushen arziki ruwan sama. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Shi sai sama yake faɗa a hadisi cewar a tsaida haddi ɗaya wanda Allah ya ce a yi, to ya fi aiwa mutane kwana 40 ane masu ruwan sama, albarkar da Allah ya saukar musu. Saboda kaga yanzu ba dan jin an Allah ba dama ai mun yi hannun riga da mu da albarka. Kuma gashi musamman an zo mun samu wata irin jagorancin wato gwamnati wanda banda sharri babu abin da ake nufin mu da shi. Mu muka zaɓi gwamnatin, amma an nuna mana butulci. To amma muna roƙon Allah ya gaggauta saka mana. Ka duba dai bala'in da aka yi mana akan arzikin da Allah ya mana. Sanda fa aka yi corona, mu yanzu an faɗi corona ma sai ga muna dariya. Saboda a haƙiƙan lamari kurin an dai yi wannan, an zo kwana ɗaya burbur an cika da a fita an yi waye. Wanda aka zalunta aka ce an dake su sun fita, shikenan. Sai sharri da aka yi aka hana mu zuwa masallatai. Amma ta ɓangaren ci da sha, kaga babu wani wulakanci da muka shi ko wahala. Me sirri? Allah taimake mu a sannan abinci da aka fi ci mafi yawa shinkafa da duk ma menene a gida ake nomawa. A gida ake nomawa. To wannan bala'in ya zama an zo yanzu lallai so ake sai an rugurguza mu rugurugu. Mutum izo yi noma i gama, buhun shinkafa samfarira guda ɗaya in ya siyar ba zai sai masa buhun taki ko rabin buhun taki ba. Kaga ai sharri ne. Duk abin da kace za a rige din, dan me ba a rige wannan shi maganar takin ba? Kuma mu shugaban kasa ba ce muka ce kar ka mutanen ka alkhairi ba. Ai mutumin da ya samu alkhairi bai mutanen sa ba, ai bai cika mutum ba. Ba shi za muke wa'anda suke mana haka a cikin mutanen mu Allah wadai ba? Eh, wa'anda suke mana wannan sharrin ai ba ne musu Allah wadai. Eh, tunda ba gaba ɗaya aka zama ɗaya ba. Da wa'anda alkhairi da za su yi gwagwadon iko nasu da Allah ba sun yi din, amma aka watsar da wannan abu. Ka gani? Amma to menene dan zaka yi kanka alkhairi ko mu sai ka cuce mu? Eh, saboda duk wanda ya cuce mu Allah ya cutar da shi, shi ma Allah ya gaggauta cutar da shi, kowane ne dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bugu da ƙari muka zo muka yi kanmu illa. Yanzu da aka yi kasko a nan Kano, da mu yi amfanin yin kasko ba samar da abubuwan da ake buƙata na noma ba? Dan me da aka yi mana wannan sharrin? Yanzu tafiyar damuna wajen wata an yi wata 5 akalla tafiyar damuna. Gwamnatin Kano misali me ta yi in ta ɗauka da wannan kuɗin da ake kwararowa, duk wayannan gine-ginen an haƙura da su, ai a tsaye da noma tsayayya a cikin mu ta fiye mana alkhairi. Ba za mu iya yin mutakin ba? Yanzu shara da tarkace da takin dabbobi da na mutane ma duk da muke da su, ba Allah san iyakarsa ba. Dan me mu za mu yi wa kanmu takin ba? Tun da ya riga ya zama da cutar mu za a yi, duk da cewar a hakan ma gashi har gida ake biyo mu, ake kashe mu. Tunda a hakika maganar banditry da ake magana gwamnati, ai ƙarya ne da san zuciya, niyyar a cuce ma ake ai. Ta yaya in ba haka ba, ta yaya za a yi wa'anda su abin da yake zai shafi maslahar gwamnatin su mutum bai isa yi ba? In dai za ka taɓa interest ɗinsu, to za ka tabbatar da akwai gwamnati. To ɗazuma na ji waɗansu masu sharrin wai ko ‘yan NADECO ne wannan la'anannun fa. Wasu da suke magana wai shi wai Tinubu ya nemi cewar a wai isawa arewacin Najeriya gaba ɗaya state of emergency, wai in nemo sojojin Amerika su zo su taimaka masa tsawon wata 6. To Allah ya mana maganin su.
Shi yasa ni asali tun da aka fara magana wani America kaza kaza, ni wallahi har yanzu ko shi Tinubun ban yadda babu hannunsa ba. Shi kansa a ƙoƙarin idage sai ya koma wannan mulkin, sai iya kulluwa da su a zo a yi mana wannan abin. To amma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda yake wasa da Allah, wallahi kansa ya cuta. Allah sai in ya ga dama ma zai zama sai in ka mutu za a ci gaba, za a yi wani abin. In ba ka ba, kana rayan Allah zai incapacitating ɗinka, ba za ka iya komai ba, sai dai a yi babu kai da izinin Allah subhanahu wataala. Saboda haka babbar matsalar mu ta mu ci ko Allah ya in za mu ringa yawan yi muna sallah, Allah ya isa tsakanin mu da wa'annan masu yi mana wannan cutar da wannan cin amanar, wallahi za mu ga alkhairi. Eh, mu lazimci karanta alqur'ani da kaiwa Allah kuka subhanahu wataala. Eh, mu lazimci karanta alqur'ani da kaiwa Allah kuka. Kuma irin wannan abun shi ke jawa idan ka samu mutumin da ba shi da karatu, dama sai izo i shigar da kai cikin ɗabi'a ta jahiliya. Me jahiliya? Ka rinka kallon abu ta ɓangaren ƙabilanci, ka rinka kallon abu ta ɓangaren ƙabilanci. Da mutanen da dama tintini haka zagin da suke yi kenan akan Bayarabe, ba zai ma amana ba, ba zai ma amana ba, ba zai ma amana ba. Wanda mu ba ma faɗar wannan, saboda mun yadda a ƙasar nan ba mu da yan uwan haɗi bayan mu wai a tsakanin mun kace ka cire Hausa Fulani, wanda muka ce Hausa Fulani mun haɗa habbare bari. Dama ba mu da yan uwan haɗi irin Yarabawa, su suka fi kowa yawan musulmi a cikin mu. Kuma mu ya kama lalle mu ƙoƙarin mu bridging din gap da ke tsakaninmu da mu da su da wannan. Amma dai ala ayi halin, wannan cutar idan ka samu mutumin da bai san addini ba, dama sai daura ka akai. Wanda bai san addini ba kuma san me yake faruwa ba, tunda ko a hakan da aka yi da aka zo yanzu, ai bana jin yanzu Tinubu ya bawa musulmi a Yarbawa matsayi irin wanda ya bawa kafiran cikin su, bana jin ya ba su. Saboda haka wannan abu ne da ba za mu iya daga kafa a kansa ba. Eh, muna roƙon kada Allah ya jarrabe mu da mu manta da wannan abun ko kuma kasa roƙon Allah, Allah kuma ya gaggauta saka mana. Allah inda yake wannan abun, Allah ko me ka kaddara za ka yi masa, kai wani maganin sa, Allah ka sa isa maka kansa ainihin da za mu yi masa dariya, isan cewar cin amana da ya mana gashi ka gaggauta saka mana ya Ubangiji, shi da duk wanda yake tare da shi. Amma bala'in ai ya isa. Dan me za ka ringa cutar mu? Dan me za a cuce mu? Dan me? Me muka yi maka? To Allah da ikonsa, Allah, Allah, Allah mun bakka da shi ya Ubangiji, da shi da duk wanda ke tare da shi ya Ubangiji, ko na gida ko na waje, ko wane ne, ko mutum yana cikin mu kuma yake tare da shi a wannan sharrin ya Ubangiji, Allah ka mana maganinsa. Duk wani kaddarawa yake tare da shi a cikin mu wanda yake da alkhairi, Allah ka raba shi da shi dan kaunarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin kamun da zaka yi masa izo komai gaggawar zuwan wannan kamun naka ya Ubangiji. Allah ya isa, Allah ya saka mana. Sadaka dai ruwan sama shine tushen arziki. Idan aka Bahaushe ke cewa noma tushen arziki. Idan kuka nemi gafaran Allah kuka tuba, Allah ce yursilis sama alaikum midrara, sai Allah ya aiko sama, aiko da ruwa mai yawan kwarara. An gane ko? Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ko duk wani ƙarfin da kuke ganin kuna da shi, to Allah yana da ƙari, sai ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku je ku ba da baya kuna masu laifi, kuna tunanin wannan ƙarfin naku, an gane ko, ya isa ku yi tinƙaho da shi. Kada wannan ƙarfin naku ya zama ku sababin da za ku zama masu laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga fa wannan duk bayanin ka ji fa inda bayanin da yake masu fulla fulla, amma ka ji abin da suka ce. Na'am.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Wasu suka ce, Allah ya ce qalu, suka ce annabi Hud alaihi salam, ya Hud, ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, mu ba baka zo wannan ta hujja mabayyaniya ba akan wai kai gaskiya Allah ne ya aiko ka, babu wata hujja za ta samu gamsu. Kaga wannan shine fa irin abin da a yanzu ake ta faɗa, ai ta maimaita ƙarya, ai ta maimaita ƙarya har sai an sa Mutum in ba Allah ne kiyaye shi ba, ya yarda da ƙarya. Ai ta faɗa ta inda ake so. Ka gani? Komai aka tashi Fulani, komai aka tashi Fulani, komai aka tashi Fulani. Wanda gaba ɗaya har yanzu an tashi gaba ɗaya Fulani nawa ne? Masu laifin gaba ɗaya nawa ne? Suke laifin. Masu laifin nawa ne? Eh? Masu laifin nawa ne? Kuma duk laifin da Bafulatani ke a ƙasar nan, ka gaya mun wanda sauran ƙabilun ƙasar nan, musamman kuma wanda ba musulmin ba, an gane ko? Ba kuma Hausawa ba, Bare-bari ba, ka gaya mun abin da ba su riga shi yi ba. Ka gaya mun abin da in mutum ya rantse ma ice a wajen wayan sauran ƙabilun ikoya zai zama a ce yayi ƙarya. Duk abin da za a ci. To amma da haka dama ake ta dehumanizing na abu, ai ta aibata abu, ai ta aibatawa. Kai kuma ka zama gafalalle, shikenan. Daga an ce ga ɗan ta'adda, hukuncinsa shikenan a kashe shi. Bayan kuma kai in dai musulmi ne kai, to kai ɗan ta'adda ne. Rigar ta'addanci cif ana samu ka ta daidai a wajen wayannan mutanen da kuma ƴan koransu. In ba ka baka ji wai wannan annabin da yake wannan bayanin, wai shi ne bai zo da ta hujja ba. Eh? Hujja in suna nufin abin da za su faɗa ne su akan su ce a ba su hujja iri kaza, to a wannan ba lallai shi kaɗai ne hujja ba. Hasali ma a wajen masu hankali da masu gaskiya, hujjoji wannan ba ce hujja ta kowace ƙarfi ba. Yanzu Annabi Hudu alaihi salam, ka duba irin maganar da yake musu, ko fuskanta sa dai fa shi kaɗai ne fa yake musu wannan maganar, shi da su gari guda ne. Ko wannan bai isa ya zama hujja akan cewa mai gaskiya ne shi ba? Eh? Ko wannan bai zama hujja a wajensa ba akan cewa shi mai gaskiya ne ba? Suke cewa kuma wai wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, kuma mu ba za mu bar fa iyayen gijinmu saboda maganganunka da kake mana ba. An gane ko? Eh, ba za mu ba su ba. To shi ga wannan shine magana kawai. Dama mutum komai hujja idan ya ce bai yarda da ita ba, ba zai yarda da ita ba, ashe da magana ta kare. Sai ce kuma wai wa ma nahnu laka bi mu'minin, ko ba za mu yi imani da kai ba. Saboda haka ma wannan abin da kake yi mu a wajen mu, wato kamar wato taɓuwa ce same ka. Eh, saboda haka in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Mu a wajen mu kawai wa'annan iyayen giji na mu da ke cewa mu daina bautawa, su ne suka fushi da kai. Saboda haka ka zama kana sambatu, kana maganganu na rashin hankali, kai son zuciya. Irin abin da ake a yanzu, sai a ce ai ba wani abu da yake jawowa mutum ya ce zai yi jihadi ba sai rashin aikin yi. Ai mai aikin yi baya wannan, wa ya gaya maka? Amma shi jihadi ai iri iri ne. Qital shine ɗaukan makami, kuma wanda shine makura mataki na ƙarshe a musulunci idan har an cika sharaɗai tukuna. In an cika sharaɗan yin nasa. Eh. Saboda haka, amma zai ga ana aibata mutane cewar ai kaza, ai mai kaza ne, ai sai mutumin da ba shi da abin da zai yi. Eh, mutum in ya sa kaya da Allah dubi. Eh, wannan ya matsa wa kansa. Sifa ce bari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai idan baka yi ba, mutum ya to kada ka aibata shi. Mutukar mutum wando bai wuce rabin ƙwauri ba, an gane ko? A sama. To ba ka ce ya wuce, ya keta ka'ida ba, ka'ida da shari'a ta faɗa. In ba za ka iya ba, kai kuma za ka iya sako shi har izo daidai idan ƙafarka. Amma in ya wuce idan ƙafa, to ka saba wa Allah. Wannan ita ce magana da ke mafi inganci a maganar malam. To amma sai ta ƙoƙarin a aibata wannan. Dan ga wannan a dube shi ba, ka gani, ka gani. Eh. An juya wa mutane tunaninsu. Ɗan adam inda Allah ya shi, daga an ga mutum da gemu, ai kwalliya ce. Amma an maida wannan a matsayin wai abin kyama ne. Ake ƙoƙarin a ringa nuna mutane. Kuma ai ta maimaita wannan sharrin, ai ta maimaitawa, ai ta maimaita. Eh. Qala sai ce inni ushhidullah, to ni dai ina shaidawa Allah. An gane ko? Kuma ku shaida cewar anni bari'un, an gane ko? Mimma tushrikun.
Ni kubutacce ne daga abin da kuke haɗawa da Allah, kuke ba wa haƙƙin Allah. To ni babu da wannan, ba zan yi wannan bautar taku ba. Eh, ba zan yi ba. Eh, dunihi ko da kamar zahiriya, duk abin da ka samu sun faɗa, to a cikin a'imma ɗin waɗannan mazhabin guda huɗu ɗin nan, a cikin mabiyansu za ka samu wanda shi ma ina da magana irin wannan za ka samu. Saboda haka bambanci na wannan na nau'i, ba wai na taho mu gama ba. Amma in dai bambanci na aƙida ne, to sai dai kyan nufi, sai dai kyan nufi isa a ce wanda ya saba ma ba za a ce masa halakakke ba, ba za a ce masa kafiri ba. Amma duk wanda a musulunci gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ƙwallon ƙwal, yawwa, ƙwaya ɗaya ce, nufi ne yake yin kyau. Yawwa, gaskiya guda ɗaya ce, kuma musulunci shine gaskiya. Yawwa, saboda haka amma idan ka zo ka samu saɓani, asali yanzu abin da ya fi komai saɓani a cikinsa ya fi hatsari a babin tauhidi, duk ƙaryar mutum bai sai ɗauko maka ikawo maka cewar manzan Allah sallama ya yi wa wani wata sifa ta Allah ko wani suna nasa tawili ba. A'a, an karanta kuma dan a fahimci littafin Allah, Allah ya saukar da shi. Zai ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikri. Ayoyin da ba za a fahimce su ba kaɗan ne, hunna Ummul kitabi, an gane ko, wa ukharu mutashabihat ce. Amma mafi yawan da za a fahimta su ne Ummul kitab. Ta yaya za a yi kuma ka ce tauhidi ina cikin ukharu mutashabihat? Eh, duk wanda aka faɗi cewar al-latiful khabir, sami'un alim, basirun bima ta'malun, duk wannan tauhidi ne, sifofin Allah ne, sifofin Allah ne. Wayannan ta yaya za a ce wayannan ba su ne Ummul kitab ba? Ai Ummul kitab mafi yawan Qur'ani kenan ake magana. Eh, saboda ba zai taɓa yiwa ayoyin asma'u was sifat ya zama su ne za a ce musu mutashabihat ba. Eh, ba za a ce musu ne mutashabihat. Allah da saukar littafin sa ya saukar da shi dan a fahimce shi. Saboda an fahimta, a haka aka zauna kuma aka tafi. Ba a fara barin tafarkin daidai akan wannan ba sai da lokacin sahabban annabi suka kare, masu bin da kyauta ma suka kare. Aka zo aka shigo littafai na falsafa, philosophy. Aka zo aka fara kuma ƙoƙarin magana Allah ma ana mata kallo irin kallon falsafa. A gani wannan shine ja wannan matsala. To amma da aka zo aka samu wannan, ba za ka ce wanda suka yi wannan kafirai ne ba, a'a, su gani suke ai abin alheri ne, sun buɗe hanyar da za a daɗa samun tunani, a daɗa ƙoƙarin bayyana tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga dukkanin abin da bai cancanci a sifanta shi da shi ba. Saboda haka mutum idan wannan da wannan kyakkyawan nufin, ai ko yayi kuskure, ba za ka ce masa da gangan ba, ba za ka ce masa kafiri ba. Wannan shine abin da yake akwai. Eh, daga dai almuhim dai gashi, inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi fakiri jami'an thumma la tunzirun. Duk wanda ba Allah da kuke takama da shi, ya ce to ku je ku yi min makircin da za ku yi min, ku yi min kulle kulle da za ku yi min, kuma thumma la tunzirun, kada ku yi min wata wata, kada ku saurare ni, ku yi maza ku kaddamar min. Saboda mai isa mu ƙarfin rai yake faɗa wannan? Yace inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah wanda shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha, babu wani abin halitta face makwarkwadarsa Allah ne ke riƙe da ita. Saboda bai isa yi wani abu ba ba da izinin Ubangiji ba. Saboda abin da Ubangiji ya izini ya same ni kawai shi zai same ni, wannan izinin kuma same ni ba, ba wanda ya isa ya same ni. To wanda wannan magana kadai ba ta isa ta nuna cewa yana da gaskiya ba. Mutum ɗaya ne fa wanda yake magana da gari guda ko ka ce ƙasa guda. Eh, ice inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji na ina bisa tafarki madaidaici. An gane ko? Saboda haka wannan Annabi Hud alaihi salam kenan, kuma annaban Allah gaba ɗaya zuwa suka yi dan su tabbatar da irin wannan jawabin, cewar ba ruwana da shirka, ba ruwana da mushriki.
Wanda ma ake ba wa hakkin Allah kuma yadda ba ni ba shi, duk abin da za a iya haɗawa da shi na makirci a yi mun, aje a yi mun. Yawwa, wannan shine abin da Annabi Hud alayhi salam yake gaya mutanensa. Na'am.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Saboda annabi ne ci gaba da cewa fa in tawallau, Allah ya ce idan kace idan suka ba da baya, to faqad ablagtukum, haqiqa na isar muku ma ursiltu bihi ilaykum, abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma Ubangiji na zai sauya wa'yansu mutanen zama ya maye su da ku, ya maye ku da su. An gane ko? Wala tadurrunahu shay'a, kuma ku isa ku ci da Allah komai ba. Inna rabbi, an gane ko, ala kulli shay'in hafiz, haƙiƙa Ubangiji na mai kiyayewa ne akan komai. Duk abin da kuke yi Allah yana sanar da shi, kuma ya sa mala'iku suna rubutawa. Kuma shirkar da kuke yi ɗin nan ba za ta cutar da Allah subhanahu wata'ala ba. Eh, saboda haka duk da haka amma wannan wa'azin bai sa sun sadu da sun tuba ba. Suka ci gaba da zalunci da jabberanci a bayan ƙasa. An gane ko? An ce jabberancin su ya kai idan wato ka san zuciya take yin fada, idan ka da mutumin da ba zai ba shi da tsoro, ko zaka wato yi magana ya ɓace, to sai ya yi maka magana. Saboda haka wannan in ba haka wannan mutanen da ake faɗar su, me zai kai mutane da masu tsokanar su yadda ma su yi faɗa da su? To amma da hakan rigima tana iya haɗa su. An gane ko? Malamai tarihi suke cewar jabberancin su ya kai idan rigima ta haɗa su da wani garin, kawai sai su ɗauki mutum ɗaya a garin su tura musu. Kawai in suka je, in ya hau saman dutse a gefen garin, kawai sai ya jefi garin da dutsen. In ya tafi ya gangara, duk abin da samu sai ya nike shi da haka. Suka ci gaba da ɗagawa da ɓarna a bayan ƙasa, suka ci gaba da ƙaryata Annabi Hud alayhi salam, suna cewa fa atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Eh, an gane?
Malam, haka yana nuna cewa kenan su ɗin wani gari ne daban.
Eh.
Suke da irin halittar su daban kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. An gane ko? Eh, a dama shi ai sa suke cewa mana ashaddu minna quwwa din, ai muƙarana ce da sauran al'umma. An gane ko? Kuma shi za ka ga yake cewa a wadhkur ja'alakum yawwa. Eh, wanda mun dai ka zama na da bayani a wajen iska ce wadda a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, za ta nike duk wani abu da izinin Ubangiji, da duk abin da Allah ya mata izinin ta nike, za ta nike. Fa asbahu la yura illa masakinu. Dan haka ta zo ta nike su, Allah ya saka zama babu abin da ake gani sai gidaddajin su da Allah ya bari dan zama wa'azi. Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, irin haka muke yi wa masu laifi, wanda duk laifin sai kashi zama shirka zai wa Allah, to zai iya haɗa irin wannan mummunan sakamakon. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
To shine Allah ke cewa da suka buje din a nan ya ce falamma walamma jaa amruna ko? Na'am. Da
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah shi da al'amarin mu ya zo, wato al'azabar da waɗannan adawan ya zo, najjayna hudan, sai mu tsare da annabi Hudu, walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da shi da tare da su muka tsere da su da jin kai da gare mu, wa najjaynahum, muka tsere da su min azabin galiz, da wata azaba take mai kauri mai tsanani kenan. Eh, na'am.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ce wanda aka baka labarin nan fa wa'ancan ɗin nan adawa kenan. An gane ko? Eh, Allah ya ce jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da duk wata hujja da Allah ubangijin su ya aika masa da ita, wa asaw rusulahu, sun kuma saba manzanninsa gaba ɗayan su. Saboda me? Saboda wanda ya saba annabi ɗaya da yake da ya saba annabawan gaba ɗaya, tunda Allah ne ɗaya ya aiko su kuma addinin su ɗaya ne. Eh, Allah ce wattaba'u, suka bi amra kulli jabbarin anid. An gane ko? Al'amarin duk wani mai taurin hanci, an gane, kangarare daga cikin shugabanninsu. An gane ko? Allah ya cewa har ƙananan bata bar su ba azabar, saboda manyan daman fiya suke zugawa. Eh, a zo a ce maka masu addini, masu ci da addini, masu kaza, masu kaza, mutum shi ma kuma ya ɗauka. Har mutum ya zo ya faɗi wannan, har mutum ya faɗi cewar wallahi ko Allah za a ce ga wani ɗan adam da ko Allah zai ce sabawa, shi zai saba masa. Ko kuma mutum ya ɗauka cewar ga wani mutum wanda a kansa ba fa manzan Allah ba, a kansa zai gina soyayya ko kiyayya, wannan shirka ce. Eh, shirka ce. Kowa ya ce ga wani ɗan siyasa, an gane ko, wanda mai yawa ya ce maka izage ka dan mahaukaci ne kai ka zauna, ka ce ice maka kafi ubanka hankali. Ɗan halal ko ma iyayensa Allah jarabe su da hauka, zai da a ce ya fi sa hankali. Eh, mutum to amma kaga shi ma irin wani sai ga mutum shi ma sai Allah mai masa da irin wani, shi ma sai a ringa zuwa ana zakin nasa. Tunda na ga wani shashashan da yake maganar ƙaryar malinta, ina maganar ya zo ina yabansa. A gani aka ina masa addu'a, ina masa addu'a, kuma yana faɗar cewar Allah ya bi kaza, ina faɗar matsayin babansa na sarauta. To in ka faɗi matsayin babansa na sarauta, ai ka zage shi. Saboda wannan matsayin da ka faɗa ɗin da asali na asali ka faɗa, ba wanda izo ikare a kai ba, shi gane sai a yadda. Amma kai ko shi ɗin ma, tunda sarauta da yake waye sarautar sarki Ado ne, to ko ba a gode masa ba, ana gaba da shi har ta gangaro 'ya'ya. To amma ga mutum da dama in kaza zagin mutane, kai ma sai a zage ka. Tunda wannan ai wanda ya tuna wannan sarautar ai zagin sai, tunda za a ga cewa to wanda ya wannan to ya yi wa abin da halaccin da aka abin da aka babansa ya halacci akai. Allah ya sauƙi. Shine to Allah da suka yi wannan masu yin wannan me Allah ya faɗa a kansu? Ka gani bayan halakar da su ɗin kuma ba iya kalmar magana kenan ba, sai Allah ya ce me?
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ce don haka an bi su da tsinuwa, tofin alatsi ne ake musu. In dai an faɗe su za a ce la'anannun Allah, kafirai wanda suka bijirewa Allah. An gane ko? Shine wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anata, a nan duniya tsinuwa tsinuwa. Kuma haka wannan shine duk wanda zai rigima da addinin Allah to ku tsine shi masa a ringa yi, ko a rayuwarsa ba tsine ba, sai an zo a baya ana tsine masa. Saboda haka mutum ma idena rigima da sunnar Manzon Allah sallama da addini da masu addini, wallahi ba ka za a yi a gama zuriyar sama idan Allah ya da masu albarka ba za su faɗi sunansa su ce sun tsine wani ba, amma za su tsine da su same shi. Tunda ba da ka samu sa da hafizin Qur'ani ko kuma hafizin sunnar manzon Allah sallama, in dai ka samu da cikakken musulmi, ai zai ce la'ana Allah tabbata akan kafirai, la'ana Allah tabbata akan azzalimai. Kuma dirin wannan ɗabi'un da ya su ne. Eh, Allah ce to an bi su da tsinuwa a wannan a duniya, ko ba iya ka tsinuwar duniya kenan ba, wa yawmal qiyama, a taron alkiyama ma kuma an haɗa a gaban halitta gaba ɗaya a matsayin adawa, a matsayin tsinannu suke. An gane ko? Allah ya ce kai wanda ake magana nan ka faɗa ka ji, haƙiƙa adawan nan fa sun ja da al'amarin ubangijinsu. An gane ko? Eh, sun ja da al'amarin ubangijinsu. An fahimta ko? Allah ya ce to haƙiƙa ka faɗa ka ji, Sakamakon su shine nisa daga rahamar Allah, dukkan wani alheri ya tabbata ga Adawa, mutanen Annabi Hud. To wannan fa ita ce sifar duk wanda ya saba wani annabi na Allah. Allah ya ba da bayanin haka kuma yake. To ina kuma wanda zai bijirewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina masu bijirewa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka gani? Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu dan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala ya rufa mana asiri. Kuma wato al'amarin mu, ya al'ummar musulmi, idan ba mu gyara al'amuran mu ba, za mu ta dana sani. Mu i zamana duk abin da ma ba mu ba ɗauko a yi mana ƙarya, a yi mana sharri, amma mu wanda aka yi mana ɗin ma kai ka ce kamar wasu wanda wata la'ana ta samu. Aƙalla maganar ma mu ringa faɗa muna ji, ana ji, ana ji ma, a'a, mu ba za mu yi ba. Yanzu nan nake ganin takarda, amma tun da na takardar, in ban da ɗazu da muka yi magana da wani, ban sake jin magana ba. Ta wata yarinya yar Haɗeja wadda wani arne ya sace, kuma ya sace ta tafi da ita quarters ɗin DSS, shi ma makacin DSS ne, a nan ya ajiye, ya isa ce yarinya fa ya ajiye ta wai dan ƙarya, kuma ya aure ta haka wai har ta haihu. Ya mai ta kafara kai, ai kafara ya mai ita, yar Haɗeja ce ai imai ta kafara ai. Kuma amma yanzu kana ji kamar ba ai komai ba kwata-kwata. To kaga ina la'anannu masu ɗaukan Yunusa Yellow su bawa kafirai? Shi gashi sace ta maye a cikin gidajen hukuma ma ije i zauna a quarters ɗinsu ma ije i zauna, amma kai ka ce ma ba abin ba kwata-kwata. Ko a social media ma ni dai ban ga magana ba, ko a social media ɗin ma. Kuma haka ake so maganar ta tafi a banza. In kai magana kai ɗan ta'adda ne, shikenan. Wannan fa shine abin da yake akwai. To Allah ya gyara mana. Allah subhanahu ta'ala ya gyara mana, Allah ya gyara mana dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu ta'ala muna kawo ku mu zuwa gare kai Allah, Allah ka iya mana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa innaka antat tawwabul ghafur. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana. Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana. Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana. Dan girman ka, dan buwaye ka, dan kaunan manzanka sallallahu alaihi. Kuma abun mamaki, wai abun bakin ciki, a irin ma masu rubuta labaran, wa'in suka tashi fitar da labaran sai suka rubuto a heading din abin da labarin ke nunawa, wai ya auri wai wannan yarinya da shekarunta ba su kai a yi mata aure ba. An ɗauke magana sace tan da ya yi gaba ɗaya. An ɗauke magana sace tan da ya yi gaba ɗaya.
Wani caption ɗin ma cewa ake yi ya musulunci.
A to ta za yar Haɗeja zai musulunta? Haɗeja kiristoci ne? Eh.
Bayan da shi wannan ɗin.
A amma wace jarida ce suka buga haka? Eh?
A wannan ai na ai kawai.
Ai? Ai? A'a, ai ka san ba su da kunya, tunda kuma mu haka muke zaune, za su iya juya labarin su faɗa haka ɗin ai. Ka gani? Illa amma kuma sun faɗa hakan, illa ko tunda su ne alƙalai kuma su ne abokan rigima, za su yi wanda suke so. Ai in sun faɗa ma suka ce musulmi ne, ai kuma azan suka da jawo abun ai surutu ai, tunda musulmi ne ba shi da gata ai. Ka gani? Amma hakika ai kafirtar da ita yi. Tilasta ta yi kafirtar da ita, kuma wai ya aure ta. Dama da aure tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin kafiri da musulma. Ka gani? Sadaka irin wayannan abubuwan fa, to irin su fa ake yi da yawa da yawa a wayansu guraren. Daga musulmi sun ɗau mataki sai a ce musu ‘yan ta'adda. Irin wannan fa shine ba wani abu ba. Da yawa irin wayannan ake yi. Ba muna cewa duk inda ake magana rigima da musulmi su ne lallai da gaskiya ba, amma mafi yawa cutarsa ake yi, cutar ma ake. Kuma Allah ba zai bari ba, ma ba za mu bari ba. Allah ya saka mana. Eh, dan ƙaunar manzon Allah sallama, ko me gatansa, Allah subhanahu ta'ala ya kaskanta shi, Allah ya tozarta shi, da shi da duk wanda yake tare da shi, da duk ma wanda ya ji ya yadda ko iban ciki da hakan. Allah ka san su, Allah kada ka ƙyale su dan ƙaunar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka wannan addu'o'i mu na da ne yanzu nan gaba. Allah ka dai mana jinkimi amma ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya da jin wadiyan. Allah ka yi mana wannan duk wata bana tafi da ɓoye. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan kafirai Allah ka yi mana maganin su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah muciya amana da kuma munafikai na cikin mu, Allah ka san ko soyayya, Allah ka yi mana maganin su. Allah inda suka haɗa mu da wannan bakin ciki, Allah ka haɗa su da ninkin ba ninkin ɗinsa tun a duniya, ka kuma faranta mana da hakan ya rabbal alamin. Allah kada ka sa mu tafi da bakin cikin waɗannan mutane wannan gwamnati ya rabbal alamin. Allah ka faranta mana da ganin bayan ta ya rabbal alamin, dan kaunarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa innaka antat tawwabul ghafur. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah dun da muka sa Allah ka sa cika da imani, mu ma Allah ka sa cika da imani. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka shigar da mu Ramadan, ka dace da mu dukkanin alkhairin da ke ciki. Allah ka rawa ganin sharrin duk wani mai sharri. Allah ka iya mana wannan sanyi, Allah ka ba mu cewa lafiya. Allah mun gode maka, Allah ƙara mana yalwa da arziki, ƙara mana gada mu albarka da yalwa da wadata. Allah ka iya mana. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa gaskiya. Allah duk wani azzalimi Allah ka san shi, Allah ka mana maganin sa. Din da musulmi suke Allah ka kare su, kai musu maganin bala'in da suke ciki. Allah duk musibar da bata zo mana ba, Allah kada ka sa ta zo mana. Wacce zo ma muke ciki Allah ka yaye mana, Allah ka rufa mana asiri. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma ighfir lana warhamna ta'ala innaka antat tawwabul ghafur. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin.